When I say Bitcoin, you say what?
Pizza.
Wannan shine Laszlo, wanda ya siya two pizzas da 10,000 bitcoins, 10,000 pieces of BTC. Kai ma ka yi mamaki ko? Alright, bari in faɗa maka yadda asalin abin ya faru. Back in 2010, Laszlo ya yi making post a BTC forum. Ya ce, "I will pay 10,000 bitcoins for a couple of pizzas, like maybe two large ones, so I have some left over for the next day. I like having leftover pizza to later." Ya ce yana so a bashi two pizzas for 10,000 pieces of BTC. Amma pizzas ɗin su kasance manya saboda yana son ya ci yau ya rage ya ci ragowar gobe. "You can make the pizza yourself and bring it to my house or order it for me from a delivery place. But what I'm aiming for is getting food delivered in exchange for bitcoins." Ya ce it doesn't matter to him ko kai pizza ɗin da kanka ko kuma kai order, shi dai kawai abin da yake so a kawo mishi pizza guda biyu gidan shi, pizza ɗin su kasance manya, in exchange for 10,000 pieces of BTC. Ya ce, "I like things like onions, peppers, sausage, mushrooms, tomatoes, pepperoni, etc. Just standard stuff, no weird fish topping or anything like that. I also like regular cheese pizza, which may be cheaper to prepare or otherwise acquired." Ana son a sa mishi peppers, onions, tomatoes da kuma mushrooms, ba sai ka yi stressing kanka ka sa abubuwa kamar kifi da sauransu ba. Shi ma yana magana a nan akan abin da zai fi ma wanda zai kawo mishi sauƙi. Ka duba, like, he's even wanting the deal to be very easy, cikin sauƙi, yanda zaka iya kawo mishi two pizzas in exchange shi kuma ya baka 10,000 pieces of BTC. Wannan yana ma magana akan abun post ɗin da ya fi kenan. Wannan yana ma neman wanda zai ansa 10,000 pieces of BTC ne in exchange for just two pizzas. Can you believe that? So lastly, ya ce, "If you are interested, please let me know and we can work out a deal." Nan ya ce idan dai har you are interested, kana ganin za ka iya dealing da shi akan two pizzas, shi kuma ya baka 10,000 pieces of BTC, to ka mishi magana sai ku yi tunanin yadda deal ɗin zai making. As you can see, wannan post ɗin ya yi shi 18th May 2010. So ya samu wani yana so zai ansa 10,000 pieces of BTC in exchange for two pizzas. Suka yi making deal, ya tura mishi 10,000 bitcoins. Bayan 4 days shine lokacin da Laszlo ya receiving wannan two pizzas ɗin. Like, can you even believe cewa the deal was so slow da sai da ya take 4 days kafin wancan ya yi making wannan pizzas ɗin ya kawo mishi? So ya kawo mishi, kamar yadda kake gani, wannan hoton pizzas ɗin da aka kawo mishi ne. Nan kuma gashi nan shi da family ɗin shi kafin su ci the most expensive pizza of all time. Yes, it turns out to be the most expensive pizza. Mutane da yawa suna tambayan Laszlo akan cewa ya yi regretting wannan deal ɗin ko bai regretting wannan deal ɗin ba. Shi dai Laszlo ya ce bai regretting making wannan deal ɗin ba, saboda ko ba komai ya bar history cewa shine first person da ya fara transacting da BTC, kuma yanzu currently ana celebrating 22nd May a matsayin Bitcoin Pizza Day.
Is it true some people celebrate the anniversary of the day you bought the pizza?
Yeah, May 22nd, Bitcoin Pizza Day. So I
It's called Bitcoin Pizza Day?
It is.
Raise your pizza.
Raise your pizza.
Raise your pizza. Toast to the one and only Laszlo. Thanks for being here and coming, and thanks for inspiring International Bitcoin Pizza Day. This is awesome. Cheers to you.
Lokacin ya ce pizza din was just worth $40 to $41. Two pizzas a lokacin was just worth $40. So ya ce it was 10,000 pieces of BTC was worth nothing. So to him bai yi regretting ba. So amma tambaya na anan shine, in har kai Laszlo ne, kana tunanin za ka yi regretting making wannan deal din ko ba za ka yi regretting wannan deal din ba? Saboda today, as of today 2025, we all know how much 10,000 pieces of BTC is worth. So in kai ne, za ka yi regretting making wannan deal din ko ba za ka yi regretting making wannan deal din ba?